Dr. Mahmud Mustapha Zubairu tsohon daraktan sashen rigakafi ne a hukumar lafiya a matakin farko ta Najeriya, kuma ya yi mana ƙarin bayani akan cutar shan inna da wasu hanyoyin kariya daga cutar.
Hakika an samu babban ci gaba ga wannan yaki ɗin, saboda a 2020, 2020 August, ƙungiyar ma'aikatan lafiya ta duniya WHO, wanda ake kira WHO, sun ba Africa certificate na kawar da wannan ciwo ɗin, sabida ƙoƙarin nasarar da aka samu dai na wajen yaƙin ita wannan cutar, an kau da ita a ƙasar Afirka. Wannan an same shi ne saboda ita Najeriya ne dama take ƙarshe, kuma ita Najeriya ta samu certificate a wannan lokacin. To tun daga 2020 ɗin nan, alhamdulillah, babu cutar polio.
To sai gashi kamar ko a ce rahotanni na yaɗuwa cewar akwai wata sabuwar cutar ta polio da ta ɓulla a Najeriya da wasu ma ƙasashe.
Ita polio dai, abu da ya kamata jama'a su sani shine siffarsa iri-iri ne. Wannan wanda ta ɓullo yanzu nan ciwon polio ne, amma ba mai ƙarfi ba ne.
Wata ta canza salo kenan.
Ta canza salo. So wannan shi CVDP ake kiran shi, circulating vaccine derived polio virus 2, shi ne ake cewa ya ɓullo yanzu nan. Kuma ɓullowansa ma a Nigeria yanzu nan, gaskiya last year compared to this year is worse. This year is worse. Saboda tana da magani. Akwai novel oral polio vaccine da ake bayarwa.
Sabon magani.
Sabon magani ne. Kasan organism ya canza sifa, kai ma mai ba da magani sai ka canza sifa saboda ka ci masa. Ana ba yara yanzu na cikin nan da shekara 2, 3 sai a kawo da ita ita ma. So the problem is that akwai still mutane da ba sa so su karɓi polio din, ko kuma akwai inda ba ma iya shiga, ba ma kaiwa, because kamar insecurity yanzu nan, kasan sai hana mutane jami'ai zuwa wasu wurare ko. Dole a ci gaba da wayar da kan mutane, a gaya musu ga benefits ɗin rigakafi, kuma benefits ne ta al'umma gaba ɗaya, ba na mutum ɗaya ba ne kawai. In iyaye da sauransu suka ba da abin nan goyon baya sosai, a tabbatar cewa ita wannan campaign ta kai gida, kowane gida, kowane yaro, duk inda yake, shine mafita, babban mafita kenan sosai.